In bai gari ba dole ya kwanta da kai in bai san gari ba dole ya kwanta ya yana. Da rana. A'a.
Masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da haka. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirya musamman da ke tattaunawa akan al'amuran da shafi harkokin wasannin gargajiya, musamman dambe. Tun daga kan 'yan wasan damben da masu kallon dambe da sauran masu ruwa da tsaki a harkar wasannin. A wannan karo dai muna garin Katsina Dukku, filin wasan damben gargajiya na Tambuwar Ɗan Sokoto da ke garin Katsina Dukku a Open Theater Dr. Shata. Tare da ɗan wasan damben gargajiya nan wanda daga ganin shi kun san ba ɓoye ba ne shi, wato Autan Bahagon Balangada. Autan Bahagon Balangada, muna maka barka da wannan lokaci.
Barkan mu da wannan lokaci.
To, Autan Bahagon Balangada, jama'a da dama suna ganin ka, suna ganin wasannin ka, amma wasu ana tattare da a ɗan Katsina ne, ɗan Taraba ne, ɗan Neja ne, gashi nan dai. Da a taƙaice za mu so mu san tarihin ma Bahagon Balangada, ɗan wace jiha ne kuma ɗan wani gari ne?
Ni Autan Balangada, ni ɗan Kebbi ne.
Kebbi State.
Kebbi State, Gwandu Local Government.
Gwandu Local Government.
Gaskiya.
To, yaushe aka shiga wannan harkar ta wasan damben gargajiya?
Gaskiya na shiga wannan harkar tun na yaro. Kusan in ce don ko da na shiga wannan harkar bana da cikakken wayo irin haka nan sosai. Amma dai na ɗayan wayo gaskiya. Saboda na shiga harkar dambe ina ganin 2012.
Tun 2012, shekara wajen 12 kenan ko 10 daidai. Shekara 10 daidai kenan. To, Autan Bahagon Balangada, wani batu ka taushe a harkar wasan damben gargajiya kuma shiga tambaya gadan gada?
To, batuna akan harkar gargajiya yanzu, gaskiya ni ka dai ga a wannan lokacin. To, abu gudana zan ƙara cewa dole dai komai za ka ji kuma komai kake ji a rayuwarka, dole sai ka gode ma Allah.
Gaskiya ne.
To, ni na gode ma Allah, ko ba haka ba? Saboda ɓangaren harkar wasa na dambe, ni ban ga wulakanci gare ta ba ko kuma wani abu. Alhamdulillah, alhamdulillah, ko ba haka ba?
Na'am.
Dole na in gode ma Allah. Kawai dai Allah ya jarabce ni ne a wannan lokacin. Na samu matsala ne ta hannu, ko ba haka ba?
Ka ji ciwo a hannunka?
Wallahi na ji ciwo a hannu.
Yaushe ka ji wannan ciwon?
To, gaskiya yanzu ga na ganin gobe zai iya kai sati 2 kenan daidai.
To, garin ya ka ji wannan ciwo?
Wallahi to wajen dambe ne.
Da kai da?
Ni da Garkuwar Cindo.
Ko shi ne damben da ake cewa ake zargin da cewa ka sa dalma ko wani ƙarfe ka buga Garkuwar da abu wanda har ta kai sai da aka yi masa ɗinki?
Eh. Gaskiya haka ne. Damben da suke zargin akan cewa wani yana shi yana cewa na sa fulogu, wani darma, wani dai ga sanan dai suna cewa na sa ƙarfe ko kuma wani abu a hannuna.
To, kai me ka sa?
Gaskiya karori na sa.
Kamar ya karori?
Kawai abin da nake ɗaura hannuna da su kara guda uku. Kawai su na sa na ɗaura hannuna.
Ka ga yadda raunin ya kasance kuwa?
To, na ga yadda rauni ya kasance a gare shi ne ma a gare ni.
Kuma kara za ta yi wannan raunin?
Wallahi kara ce. Kare sun sallah nake.
Na yarda.
Wallahi kara ce.
To, ya ka ji lokacin da ake cewa ka sa ƙarfe, ka sa dalma, ka sa fulo?
Gaskiya na bakin cikin wannan abu. Saboda dole in bakin ciki, ni ba na iya cewa zan ɗauki wani abu dangane ga makami ko wani abu in sa a hannuna in buga ma abokin neman abinci na. Ba zai taɓa yiwuwa garan ba, ba wai Garkuwar da ba ko ma waye. Ba na iya mai haka nan wallahi. Saboda me? Ai ni ba wani abun nan ke gare mu ni da shi ba ko wani abu, ko ba haka ba?
Ba gaba.
Yawwa, ni ba na da wata gaba tsakanin Yawwa, neman abinci ne, faɗuwa kowa na yi, ko ba haka ba?
Neman abinci ne kawai.
Wai akan na buge shi bai rama ba ko wani abu duk bai sani wai in tsane shi ga wannan abu, a'a, bai yiwa.
A baka taɓa Garkuwar da ta buge ka ba?
A'a.
Kai kisa nawa kai mai?
Ni kisa ɗaya nawa garkuwa.
Kuma har yanzu bai rama ba?
Gaskiya bai rama.
To, ba Autan Balangada, gashi hannunka a ɗaure da alama na kai ciwo. Kuma wasu suna cewa tsagewar ƙashi, to suna cewa karyewa ce.
To gaskiya magana ta gaskiya, saman yatsa na ne gaskiya, kashi na wannan guda gaskiya kariya ne.
Karya ce ko?
Gaskiya kariya
To, garin ya kai karya? Buga ma ice aka yi a hannun ko kuma ya ko faɗuwa?
Duk dai wajen wannan damban dai ne ni da Garkuwar.
Dukan kan shi kai ta yasa hannun kai kare?
Gaskiya ba kan shi na buga ba.
Ina ka buga?
Na buge shi ne daidai nan. Ba idon shi ba, ba a goshin shi ba, tsakiyar nan daidai matsaurin sallar shi.
Goshin shi.
Nan na buge shi. Kuma to abin da ya riga zo da tsotsayi, ko ba haka ba? Ya riga ya taho, na ɗauke na ƙwala mai yayi rawa. In yunƙuro na ga ya dawo kuma muka manne. An zare. Nan ma yayi rawa, na yunƙuro kuma ya ƙara dawowa. Muka manne.
Ya cinye.
Nan ma Ya canye. Saboda amma da hannu na ya tashi ne fa, in ba haka nan ba Qur'ani sai ya kai.
Wallahi sai na bashi.
Kai ka janye da kanka kenan da ka ja ninka ya tashi.
Hannu na riga ta, sannan shi kuma jini na wankuwa yana rufe mai idanu. Kaga ba daɗi.
Ba wasa.
Shi ya rauni, na rauni. Ni a wannan time ɗin zan iya ƙurewa tunda hannun ban kwance ba, zan iya ƙure ta iya damban ma. A wannan time ɗin duk yanda za ta zama dai in na kwance na san wahala ta zan yi ta.
Ciwo
Na san na yi rauni. To amma wannan lokacin ni na fito siya mai. Saboda jini yake fitowa. Ka san shi rauni in dai mai yadda jini ne ya fi muni bisa ga wanda bai yadda jini.
Gaskiya ne.
To lokacin jini na fito mai yana rufe mai ido, sai haka yake fa yana shafa har cikin baki jini, ko ina jini ya wanko mai, sai dai aka raba damben. To suna kuwa cewa ni na sa wani abu na buga mai, na yi mai, na yi mai. Gaban mutane na zo na kwance hannuna na zube karori na. Har mai gidan damben da kai ne Tambuwal ya duba ya ce gaskiya karori ne, ban sa komai a hannuna ba. Ko ba haka ba? Shago Ado Tunga suna haukar cewa me na kaza na buga mai, me na ce wallahi ni komai ban buga mai ba. Kuma dai sallah nake na musu rantsuwa akan cewa ban buga mai komai ba, kuma hakan ni ban buga mai komai. To.
To a wannan yanayi da aka ci tsawon lokaci da ka kwashe baya Garkuwar Cindo a Gurmaɗa, ga Shagon Audun Tunga, ga Bahagon Mai Takwasara, ga Mai Takwasara. Ya damben ka ke Shagon Audun Tunga?
2-1.
Waye da two?
Ni ke da two.
Shi ke da one.
Wallahi.
Bahagon Mai Takwasara?
3-1.
Wa ke da three?
Shi ke da three.
Kai ke da one.
Ni ke da Ban taɓa dambe ba gaskiya.
Ka taɓa dambe da Mai Takwasara? Ba taɓa dambe ba? Na ga damben ka da Dogon Awilo wanda bai jima ba ya buge ka. Nawa da nawa kuke da shi?
Dogon Awilo muna 2-1 gaskiya.
Waye mai two?
Gaskiya shi ya yi mun biyu. Ni na Mai ɗaya kuma ni na ware buge shi.
Kai kai mai ɗaya? Wai in tambaye ka ma Balangada. Duk a 'yan dambe wani ɗan dambe ne fi wahalar da kai? Wanda ba ka jin daɗin dambe da shi ya wahalar da kai. Duk 'yan damben kudu da Gurmaɗa.
Wanda ba na jin daɗin dambe da shi?
Eh.
Gaskiya ni yanzu ban ma ce ma wai ba wanda ban jin daɗin dambe da shi. Saboda ni a dambe yanzu na iya.
Ka iya?
Na riga na iya wallahi, sai dai kawai in kaddara ta tazo, kaddara ta tazo. Amma ni ban da fargaba ga dambe yanzu.
To yanzu
Saboda ko dama ko hagu ni na san target ɗin da zan buga. Sai dai yanzu da mistake ɗin wasa na samu mistake zan faɗi. Amma ina babu wani ɗan wanda zan ci wai ban jin daɗin dambe da shi, ƙarya na. Sai dai kaddarar dambe. Wallahi.
To yanzu a ce inda kake ba are, wani ɓangare ka wajen da annabar su, kudu ko arewa?
Wallahi ni Gaskiya ni ko ina ina jin daɗin dambe da su.
A kudu ko Gurmaɗa?
Musamman na fi yawan dambe da Gurmaɗa gaskiya. Ba ɓoye.
Saboda me?
Saboda na fi yawan zama area su. Kuma duk inda muka je su sun riƙe ni. Ko ba haka ba? Kaf Gurmaɗa ba wanda zai ce ma bai da haushin Autan Balangada, ƙarya yake.
Saboda me?
Kowaye shi. Saboda kawai sun shaƙi wannan kisan ne na garkuwa.
Shi yasa ake so.
Gaskiya ce suka shaƙa.
To ai ya To yanzu ai ya kamata a ce sun haƙura tunda kaga akwai wanda suka ɗan bubbuge ka.
Ni abin da nake gani To amma kuma ni ma
Jira suke da sai sarkin da kanshi ya rama kenan.
haka suke so. To kuma ka san Allah ba a mai dole.
Lokaci ne Gaskiya ne.
Allah ba a mai dole. Sai abin da ya ga dama yi.
Gaskiya ne. To wai zuwa yanzu wannan lokaci da ake ciki, Autan Balangada, ka taɓa cin wata gasa a harkar dambe?
Kai, gaskiya na sha cin gasa.
Ta rago ko ta ɗan akuya ko ta sauransu ko ta kuɗi?
Rago ma na sha ci gaskiya. In an sha a samu na ramban rago. A wannan damben rago ma ni ban ma yi dambe ba. Duk wanda ta haɗo mu da shi kisa ban wallahi lokacin a Maƙera.
Haka ci rago.
Saboda a wannan lokacin babu kama hannun yaro. Ina cikin zafi na ne.
Kawai da an haɗa mutum sai ce amma Har final.
Wallahi ta haɗo da mutum ban mai. Wallahi.
To ya aka yi final?
Ya aka yi ko?
Shi haka ce ba zai ba?
In ce ma da ta haɗo mutum sai ya ban min.
Wannan kai ya sa. To me yasa ake ban mawai?
Lokacin gaskiya ba daɗi, ba kyau, hanya ba kyau wallahi.
A Maƙera.
A ba ƙura ta yi yawa lokacin.
Kawai aka kama rago aka baka.
Ta haɗo mu da mutum ce aka ya bari. Kai tana haɗo mu da wani yaro ana ce mai Lukusha ko a cikin Ana ce mu ya ɗauka Autan Balangada ɗaya ana hannu a saman kai. Wallahi ko da saya ta waye na tuɓe na yato da shirin eh ka ai wallahi shi yana can cikin riga ta sai dai ya ce kawai a ɗaga hannu na bani kisa.
Luku Autan Cindo.
Wallahi.
Ya bi luku ya yi lungu.
Na ai ko a watan Cindon bai sha ba, shi kan shi biyar kai ne. Mai gidan nashi ma kisa biyar kai ne, to balantana shi.
Bayan wannan gasa sai wace gasa ka ci?
Sai kuma ita ma ga wata gasar yana alfahari da ita.
Wace?
Wadda na bayyana Garkuwar Cindo damben 50,000.
A damben kuɗi ne ashe?
Damben 50,000 ne na buge shi a birnin Kebbi. Kaga ita ma gasa ce. Ko ba haka ba?
Gasa ce tana an sa kuɗi. To Autan Balangada, akwai wani abu da aka amfana shi a harkar dambe wanda za a ce yau gashi alhamdulillah dambe ce ta yi mashi?
Gaskiya sosai.
Kamar me?
Gaskiya ni a harkar dambe na yi abubuwa sosai waɗanda ni kaina ina jin daɗin su.
Kuma yanzu haka ina kai din lalura ta taso mu, duk bana tunanin wai cewa sai na tsaya wai na wani lauƙe-lauƙe ko wani abu haka. A kai tsaye insha Allah zan iya yin abita cikin kwanciyar hankali. Kuma har yanzu akwai abin da zan iya kallo ta gehen dambe in ce wa dambe alhamdulillah.
Ka mallaka.
Har yanzu.
Akwai su?
Akwai.
Kamar me?
Gaskiya.
Ko da misalin ɗaya ne ko biyu Eh.
An ce ba a buɗe sirri ko? Amma zan buɗe ma wani. Ko ba haka ba?
Na'am.
A shekarar da muke dambe da Garkuwa, a shekarar Birnin Kebbi, gaskiya alhamdulillah na samu kuɗi sosai a Birnin Kebbi. Ba ƙarya. Wallahi ba ƙarya, Birnin Kebbi ta mun komai. Na gode ma Allah, na gode ma.
Har ta kai ga an mallaki wani abu.
Sosai ma saboda a wannan season din, bayan ma mai dambe da Garkuwa mun gama a wannan lokacin. To gaskiya a wannan season din, in dun a misali irin adashi ma ko na 10,000 ga sati. A misali wai zai ma ƙaramin misali baya gagara ta, sai dai in bai yi ba. A wannan lokacin in dun adashin 10,000 ga sati dai ƙaramin adashi ma na gagara, sai dai in ban yi ba kawai. Saboda na samu kuɗi sosai Birnin Kebbi, ba wai kaɗan ba. To a wannan season din na yi amfani da dama ta, na siyi wani abu na saki.
Alhamdulillah. To amma wannan kana ganin kai ɗan Kebbi, shi Garkuwacin ɗan Kebbi. A wannan baya hana ku yin dambe?
A baya hana mu yin dambe.
Manu bai anshi fansan nan ba?
Manu?
Eh.
Manu ya karɓi fansa. Ya buge ni amma ni ma na buge shi.
Eh, amma dai ya rama yayin shi.
Ya rama ma yayin shi amma kuma Da mina da wata biyar.
Dan banka da wata biyar. Eh.
Eh, a wata biyar gaskiya muna kisa 3-1.
Waye mai uku?
Gaskiya shi ya mu uku.
Ai duk ƙannan Garkuwacin da ne.
Eh, ƙannan shi.
Kaga sun ya kamata a ce yanzu ai to me zai hana Eh.
Amma kuma har gobe. Har gobe.
Tunda dai ba shi ya rama da kanshi ba.
Ina. Ai har gobe kuma yaro ya san inda yake.
Yanzu dai na fahimce ka, wannan kisan da kai wa Garkuwacin da shine kisa da ka fi jin daɗi a duniya.
A gaskiya ni ba wai shine na wanda na fi jin daɗi.
Wane ne?
Gaskiya kisan da na fi jin daɗi a duniya ban ɓoye ma. Saboda in ma ban buge shi ba. A ta ai ce na kawo yanzu ban buge shi ba ko. Wallahi da kila ma na bar dambe.
Wane ne?
Ba magana ɓoyo, ba magana abun nan. Wallahi da na kawo yanzu ban buge shi ba ko. Kila na hankura dambe.
Wane
Ko ma ba hankura dambe, zan kalli kaina a matsayin wallahi ni dan ma ne aikin banza ne.
Ba kai ba. Na'am. Wane ne?
Wallahi shine Bagon Mai Takwasara.
Ina ka bige shi?
Amina.
Gaskiya ne.
Saboda Bagon Mai Takwasara an kai tayin ɗin da masu gidajenmu da kansu suke gaya mu, masu gidaje na suke gaya mun cewa akan ran suna ɓaci akan dambun da muke yi. Kan fara uba kai. Su da kansu suke ce min wai ba zan taɓa buge Bagon Mai Takwasara ba, kila sai an ɗaure mai hannuwa ne baya haka na kawo bugu ne. To ni kuma abin ya tsaya min gare. Abin ya matsayi ga zuciya. Kai wallahi sai da aka kai ga ko bacci nake yi wannan magana nake gani.
Ka sa abin a ranka.
Na sha Kai kawai ka bari. Na sa abin a raina ba wai kaɗan ba. Sosai na sa shi a raina wallahi. Kawai ni kuma na basar da komai, kawai na koma ma Allah. Ana cewa dan ɓoye yana hana sallah. Sai dai in baka yi niyya ba. Kawai in baka yi niyya ba, baka yi niyya.
Kai dai kana sallah ka.
Ni dai ina sallah alhamdulillah.
To kafin mu je ga ɓangaren sallah ɗin, a ɓangaren ka kai wani kisa aka yi maka wanda har yanzu ka tuna baka jin daɗi?
Gaskiya
Ka san ka ji baƙin cikin kisan nan.
Gaskiya kisa wadda zan tuna zan ce bana jin daɗi. Gaskiya guda ɗaya ce.
Tawaye.
Wadda shagon Allah da gezo wani. Ba wai muni ta yi ba. Hana ni fansa ya har yanzu nan bai ƙara ban damu ba.
Shi yasa ke takaici.
Gaskiya shi yasa nake takaici. Ba wai ya buge ni wai ta yi muni ko na a ni ba ma ɗaga ni ba. Burawa na na tashi. Amma abun ya ɓata min rai ne bai ƙara ban nan ba saboda a wannan lokacin ina kan tayin ɗina.
Ya buge ka.
Saboda wannan lokacin ba wani shege.
Lokacin da ake tsaka da ban malam ba ne haka ci rago.
Ha ba a wannan lokacin ɗaya ce ba ƙari. Ni na gaya ma wannan lokacin ɗaya ce.
Ya zo ya buge ka.
Allah ya zo ya buge ni. Kuma ya ƙi ban dambe, muka yi sati 2 gidan nan ina neman shi wannan bai wannan da ƙarshe ya wuce.
To yanzu mu dawo wani ɓangare na musamman tunda da ana taɓa harkar wasan damben gargajiya ne. Akwai da dama wasu da za ka ji suna dambe bai yiwuwa ga sallah. In za ka yi sallah ka yi sallah, in za ka yi dambe ka yi dambe. Me za ka faɗa?
Gaskiya ni abin da zan faɗa, ka san ita sallah matuƙar kana musulmi ta halatta gare ka.
Dole ne.
Dole na ka yi ta. Ba abin da za ka yi ka ji daɗi a rayuwarka kuma ka ga ci gaba. Ka yi alfahari kuma da cewa eh lallai kai kana cikin masu bautar Allah. Sai sallah.
Gaskiya ne.
Ko ba haka ba? Shi yasa ni kawai na yi tunani ai da ni ma ba na yi da haka nake so.
Haka nake da ta bani. Amma magana guda ce ta sani na ƙarfafa sallah a rayuwata. Lalle duk zan bar gida tun can da bana yi, zan ce mama ta zan tafi, za ta ce min to duk dai inda ka je komai kake kar ka wasa da sallah. To magana ta ratsa ni, ta ratsa ni so da yawa tana gaya mu, sai na ga ya kamata wa in bi magana ta haka kawai.
Sai ka ce
Tun daga lokacin da kama sallah Har zuwa yanzu ban wasa da sallah.
Har zuwa yanzu. To ka taɓa ba wani abokin ka ɗan dambe wanda baya sallah akan cewa rinka sallah tun da kake?
Gaskiya na sha gaya musu, ba ma ɗaya ba biyu ba, ban san iyaka wanda ya gaya ba. Kuma duk wanda za a ga muna yawan alaƙa da shi, gaskiya akan ma ya jawo shi ya kama yi tayin ɗin sallah na yi ko mara wani abu zan aji in ce wani zan je masallaci.
To ka taɓa samun nasarar jawo wanda baya sallah ya fara sallah?
Gaskiya musamman akwai dai wanda yana yi amma dai baya cikawa sosai. To amma ta dalili na gaskiya na ga alamun yana cika sallah sosai.
Wani na?
Babu abin turara ƙarami.
Ok, Bagon Altara, eh, ni ma shaida ne wannan, mun sha shiga jami'i da shi.
Don a da muna makwa wani lokaci zai yi azhar, zai yi asar, kuma sai zai ga kai kawai dai sai nuna mai da cewa ba ya wani fa irin wannan.
In za ka yi kawai Gaskiya ne.
ya kul. Kawai sai shi ma ya kul ya dinga kullewa.
To Autan Bahagon Balangada, a halin yanzu masoya na gida da na nesa suna fatan alkhairi, dama suna turo tambaya a kanka. Me za ka gaya musu kafin mu kulle?
Gaskiya abin da zan gaya musu, su yi ta haƙuri da mu.
Masoyanka.
Su yi ta haƙuri da ni, masoyana. Ko ba haka ba? Kuma kar su gaji da ni. Dan Allah, ko sun ga mistake ɗina ko sun ga daidai ɗina, dan Allah su yi ta haƙuri da ni a rayuwa. Ina mai ba su haƙuri. Ko ba haka ba? Sannan kuma ina godiya kuma ina barin addu'a Allah ya kawo sauƙi ga hannuna.
To masu kallon mu sauraron mu, tattaunawa muke nan kai tsaye da Autan Bahagon Balangada. Kuma kamar yadda kuka saba, kasancewa gashi yana da rauni, akwai wanda lafiyar su kalama ko kan taimaka da turo sako wanda ake ba su hannu da hannu. To shi ma Autan Balangada idan an duba an bashi, insha Allah saƙon zai iso gare shi, kasancewa ya karya a ɗan yatsan sani. Autan Balangada, muna godiya bisa wannan lokaci da kawo maka tattauna kai tsawon mintuna 20. Tashar Ɗan Sokoto TV ke maka barka da wannan lokaci, ko fatan Ubangiji Allah ya baka lafiya.
Amma amin.
Masu kallon mu sauraron mu, ƙarshen tattauna muke da Autan Bahagon Balangada. Ku ci gaba da kasancewa tashar Ɗan Sokoto TV. Ɗan Sokoto TV ta ku ce a kowane lokaci. Na gode, Autan Bahagon Balangada.
Allah ya samu dace.
Gaya ma Alhaji Murtala Bara da Argungu. Ga aikinka.
Ahadu ya jal mai sama ya ahadu ya mai sama ya ahadu ya jalla gwani.